أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah mai kowa mai komai ya ƙara dawo da mu wannan tasha mai albarka, Magani Media TV, wanda muke son mu ci gaba da bayani akan magunguna da cututtuka da abubuwa da ya kamata a yi domin karya sihiri da maganar jalabi da sauransu. Jama'a su sani wa qad tadawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi ya yi magani alaihi salatu wasalam, kuma tadawo ya ibadallah, ku yi magani ya ku bayan Allah. Sahabbai da yawa sun yi magani, annabi ya ba da nonon raƙumi, mutane da yawa sun warke. In muka duba a shifata alƙali Iyad, lalle annabi abubuwa da dama ya yi kamun, wato ya kama hannun wani bawan Allah da aka cire mai hannu ma hannunsa ya koma. Annabi likita ne, ba wanda ya kai shi ilimin likitanci alaihi salatu wasalam. Saboda haka abu ne mai kyau. Sai muka duba littafin da ake kira Ɗibbu Nabawi na Ibn Qayyim al-Jawzi, za mu ga bayani akan magunguna da dama. In muka duba Alij Nafsaka bil Qur'an wal Ashab da sauransu, za mu ga magunguna da sauransu da aka kawo a ciki. Jama'a, magani abu ne wanda yake da kyau. Haƙiƙa sahabbai ma sun sha zuwa su je wani wurin su yi ruƙiya har a ba su garken awaki, duk yana nan an kawo a cikin littattafai da dama. Jama'a, magani abu ne da yake da kyau, kuma jama'a suna yin magani. Imamu Zarnuji ya ce magani ma kala biyu ne. Al'ilmu ilmani, ilimi ma kala biyu ne gabaki ɗayansa, da ilimin likitanci domin jikunkuna da kuma ilimi na watan addini na fiƙihu domin addini. Al'ilmu ilmani, ilmin fiqh lil adyan wa ilmin tibbi lil abdan, haka Imamu Zarnuji ya kawo. Jama'a, wannan babin da muke akai ko kuma bayanin da muke son yi akai yana da alaƙa da maganin watan kamar sammu da aka yi mutum domin ɓata kasuwa. Mutum ana iya mai sammu domin a ɓata kasuwarsa. Duk sanda ka je sai ga kamar hararen ka yake, kai kwastoma mai saye. Duk sanda kai zaka tada shi turɓum, zaka tada shi ba farin ciki, zaka tada shi kamar haushin ka yake, sai ka daina zuwa. Ko kuma maimakon ya tarere kwastoma sai ga yana yi ma kwastoma faɗa, ko kuma in aka sai abu wajensa in na ci ne, in an je da shi gida sai ya lalace. In sutura ne sai a ga suturar ba ta da kyau a ido. Wannan shine sihiri, maganin karya wannan sihirin da muke son mu muku bayani a yanzu insha Allah. Abin da mutum zai yi shine a tofa surat Yasin, amma ƙafa 9 ake tofa surat Yasin ɗin. Kuma za a samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ne, a kan shi za a tofa. Idan kuma rubuta ne aka rubuta a watan surat Yasin ƙafa 9, sai a cakuɗa da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai a samu wata inuwa wadda aka tabbatar babu ƙadangaru a wurin, don ba a son ƙadangare ko wani abu wanda yake da ƙazanta ya zo ya tsallaka, saboda ayan Ƙur'ani ba a son a wulaƙanta ta. Sai a samu wani wuri mai ɗan inuwa inuwa, ba a son a shanya shi a rana, sai ya bushe. Idan ya bushe, shi ne za a riƙa turare da shi, ba sha ake ba, turare da shi za a riƙa yi. Wato idan mutum yana da wannan sihirin, idan kuma yana da wannan sihirin bayan ya karye, in ana son ma a ga cewa kasuwar ta dawo, wannan turaren bayan sirrin ya karye, sai a zo a riƙa tofawa ana karanta surat Yasin 33. Ana karantawa duk sanda aka zauna sai an yi 33. Haka za a yi har kwana 9. To za ka ga kasuwar ta dawo. In mutum ba ya da haɗaɗɗen wannan sirrin ko kuma bayanin da ya ji kamar ya yi mai tsauri, ko mace ce tana gidan aiki kamar a Saudiya da sauransu ba ta iyawa, za mu iya sa yara a nan su haɗa mata, kawai tura mata garin za a yi. Garin surat Yasin kenan. Jama'a, sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma ake yin maimaici. Sannan muna da tashoshi guda biyu jama'a. Akwai Fassara Mafarki TV a YouTube wanda mafarki kawai ake turawa. Sannan kuma akwai jaririyar tashar mu da ake kira Magani Media TV, wadda ita ce muke ɗora wannan program a kai. Jama'a, a yi mana subscribe a wannan tashoshin guda biyu. Duk wanda ya ji bayanin mu, in ba ya da halin ya haɗa abubuwan da muke faɗi, ya bugo waya a lambobin da ake sa a editing, insha Allah za a iya haɗa a tura mai a duk inda yake. Jama'a, ga magungunan mu na karya sihiri kamar yadda kuke gani. Wannan duk sihirin da aka yi ma gashi nan, duk sihirin da aka yi ma, insha Allahu, ko sammu ko sihiri ko jifa ko kuma ya zamanto an turo ma aljanu, insha Allah wannan in dai kai amfani da shi zai karye. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.